A yau bidiyon mu na yau shine zan gwada mana yadda mutum zai yi transfer daga KuCoin zuwa wannan exchange mai suna Bybit. So a procedure ɗin zamu bi mai wannan bidiyo, shi za ku bi a kuma wace exchange ce kuke so ku tura a wato a coins ɗinku ko kuma wani wallet. So idan ka zo, sai ka taɓa kan Bybit, gashi nan kuna gani. Sorry, bari na koma main. Kuma asalin dashboard ɗin a exchange ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, nan shine asalin dashboard ɗin a wato wannan exchange ɗin. Wanda ba sa da wannan exchange ɗin, zan ajiye link ɗin wannan exchange ɗin da na Binance da na KuCoin duka. So wannan su ne dai gaskiya asalin da na Remitano, su ne suka fi sauƙin trading ga beginners. So zan ajiye link ɗin su, sai mutum ya yi register ɗin su gabaki ɗaya ko kuma ya zaɓi wanda yake so ta mai sai ya register. So idan ka shigo, misali nan shine a Bybit, sai ka zo nan, gashi nan kuna ganin an rubuta deposit. So da yake zan da ya nuna muku wanne, nan kuma ga market, nan kuma ga wurin nan derivatives da kuma trade. To wannan inda aka rubuta na asset ɗin nan da gashi nan daga ƙarshe, sai ka zo ka taɓa kai inda aka rubuta asset. Yauwa. So idan ka zo ka shigo, za ku ga a gashi nan an rubuta deposit, ga withdraw, ga transfer, ga kuma convert. A nan idan za ka yi swapping ne, misali kana so ka yi swapping ɗin wani coin cikin wannan exchange a cikin ta za ka yi. Nan kuma transfer ne, misali daga wannan wallet, spot wallet, zuwa funding wallet, in ka taɓa, so sai ka yi transfer ɗin shi. So wannan kuma withdraw ne, idan za ka cire wani abu daga wannan exchange zuwa wata exchange. Da yake mu nan turowa za mu yi deposit ne, sai ka zo ka taɓa kan na farkon nan, gashi nan deposit, deposit, sai ka taɓa kai. So idan ka taɓa kan deposit ɗin, za ku ga cewa ga popular coins ɗin nan, wannan shine BTC, wannan ETH, wannan kuma USDT, wannan USDC. So da yake duk coins ɗin da zaka zaɓe, idan ma baka gan shi nan ba, zaka iya zuwa ta nan gurin ka rubuta sunan shi. Idan kuma ka gan shi nan, sai ka yi amfani da shi ta nan. Idan kuma ba ka gan shi, kana iya scroll kuma ka je ka nemo coins ɗin. Amma dai gaskiya gara ya zanto idan ba ka gan shi ba, ka rubuta nan gurin search bar ɗin nan, sai ka zaɓo coins ɗin da za ka yi amfani da shi. Da yake mu za mu yi amfani da USDT ne, ga ta nan kuma kuna gani. So sai in zo in taɓa kan USDT. So idan na taɓa kan USDT, so za ku ga a gashi. In zo misali ina so in canza network, domin wannan network ɗin ba shi nake so na yi amfani ba. Sai ka zo nan, gashi nan a wurin Arbitrum ɗin nan one, Arbitrum wannan, sai ka zo ka taɓa kan shi. So idan ka taɓa kan shi, za ku ga cewa ga BSC, wato BEP20, wannan na Binance Smart Chain ne, ba da shi zan yi amfani ba. So wannan ma gashi nan kuna gani, wannan ma gashi ERC20 na Ethereum. So da yake ni na abun nan nake amfani da shi as usual, na TRC20, gashi nan. So sai ka zo ka zaɓi TRC20. Make sure dukkanin cikin wannan wanda ka zaɓa. So idan ka je can cikin exchange inda za ka yi withdraw, to shi za ka zaɓa. So da yake za mu yi amfani da TRC20 ne, wato na Tron, sai in zo in taɓa kai. So yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine wallet address na Tron. So kun gan shi nan, gashi nan TRC20. So make sure ku riƙe wannan TRC20 ɗin. Idan muka je can waccan Binance ɗin, oh waccan KuCoin ɗin, zan gwada muku a dalilin da yasa na zaɓi wannan TRC20 ɗin. Sai ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta copy, sai ka taɓa kan copy. So idan ka taɓa kan copy, kun ga gashi nan yayi copy successful. Sai ka zo ka fita, ka koma can cikin KuCoin. So kamar yadda kuke gani, wannan ita ce KuCoin. Sorry, wannan ita ce KuCoin. Sai ka zo ka taɓa kan KuCoin. Ok, no problem. Bari na koma dashboard. So kamar yadda kuke gani, gashi nan shine dashboard na wannan exchange KuCoin. So da yake za mu yi withdraw ne, za mu cire USDT ɗinmu da muke da shi a nan, mu tura shi wato a Bybit. Sai ka zo ka taɓa nan wurin asset. Idan ka taɓa asset, already dama ka saita password naka, sai ka cire password naka. So idan ka cire, za ku ga gashi nan ya nuna deposit, nan kuma withdraw. To can in ba ku manta ba, deposit muka shiga, domin da can ne za mu tura shi. Sai ka zo ka taɓa kan withdraw. So kamar yadda kuke gani nan gashi, a dama muna da USDT guda 15.
Wato $15. Sai ka zo ka taɓa kai. So idan ka zo ka taɓa kai wancan abun da nace ku riƙe min na wato TRC20, sai ka zo nan inda aka rubuta select network, sai ka taɓa. So kuna gani gashi nan wannan a ERC20, wato na Ethereum. Wannan shine TRC20 wanda za mu yi amfani da shi yanzu, wannan na Solana. So kamar yadda nace muku, idan mutum ku rinƙa kula, ku rinƙa kula, wannan mun shi muka zaɓo a can cikin wancan exchange, wato TRC20. So sai ka zo ka taɓa kai. Idan ka taɓa kai, already dama ka kwafo wallet address ɗinka daga can, sai ka zo ka taɓa kan a wannan paste ɗin nan. Kana iya taɓa kan paste ɗin kuma kana iya dahewa haka ya nuno ma paste. So kun ga kamar haka. So gashi nan ya hau. Sai ka zo ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa, sai ka zo nan, gashi nan da aka rubuta withdraw, sai ka taɓa kan withdraw. Ok, sorry. So idan ka zo, za ka zo ka rubuta available balance ɗin USDT da aka so ka cire. So da yake ni gabaki ɗaya zan cire, sai in zo in taɓa wannan max. So kun ga gashi nan ya hau, dama guda 15 ne za su cire $1 a matsayin a gas fee, wato a transfer fee ɗin da za su cire a matsayin a wannan $1. So ni hakan ya mun. So sai in zo in taɓa kan withdraw. Gashi nan kuna gani, sai ka taɓa kan withdraw. So idan ka taɓa kan withdraw, zai baka dama ka saka a, sai ka zo ka taɓa confirm, zai baka dama ka saka a secure password naka. So da yake wannan a sirrin mutum ne, bari na sa stop. Idan so kamun dai na fara, nan kuna gani idan ka taɓa za a turo ma message ta email ɗinka, sai ka je ka kwafo wannan message ɗin, ka zo ka yi pasting ɗin shi nan. Nan kuma as usual password ɗin da ka saita wanda kake trading da shi shine za ka saka. Nan kuma in ka saita a Google Authenticator, wato two factor authenticator, sai ka zo ka saka shi. So zan tsaida bidiyon na saka wannan password ɗin. Idan na saka shi, sai na zo na ci gaba ku gani. Ok, so as usual kamar da kun gani na sa password nawa, sai ka zo ka taɓa kan send. Idan ka taɓa send, so sun tura ma message a cikin email naka, sai ka je ka kwafi wannan message ɗin. Ok, so kamar da kuka gani gashi nan message ɗin ya shigo just now, sai ka zo ka taɓa. So idan ka taɓa, sai ka zo ga wannan rubutun gashi. Gashi nan kun gan shi ya kawo haske, sai ka zo ka yi copy. Idan ka copy, sai ka koma cikin a KuCoin. Kuma abin da za ku rinƙa yi da sauri ne saboda abun nan time out, sai ka zo ka taɓa Google Authenticator naka kuma again. So kamar yadda kuke gani yanzu withdraw ɗinmu ya riga ya successful. Dalilin da yasa ni yi shi da sauri domin na ga a time ɗin da suka bani a cikin wannan Google Authenticator ɗin, za ku ga zai ƙare ne, shi yasa ne sauri na taɓa ba tare da na nuna muku ba. So in dai kun kula da kyau za ku iya yi kamar yadda na yi. So sai ka zo ka nan suna cewa za ka yi adding ɗin address ne ko kuma za ka yi adding ɗin shi ne, misali ka bar shi nan a matsayin ko shi ka tashi withdraw za ka yi amfani da shi, already yana nan. So amma dai gaskiya kawai dai ka bar shi, idan ka tashi sai ka je ka kwafo wani ka yi da shi. Yanzu kamar yadda kuke gani yanzu withdraw ɗin mu ya riga ya successful nan. Za mu je can cikin Bybit mu gani idan ya sauka can. Idan bai sauka ba kuma za mu jira shi zai sauka. Kun gan shi nan? Gashi nan yana in progressing, bai riga da ya sauka ba amma zai drop yanzu insha Allah. So kamar yadda kuke gani yanzu already dama sun riga da sun saka min a dala ta. So za ka iya duba ta nan wurin notification, kuma za ka iya dawowa nan wurin asset ka duba. So kamar yadda kuke gani gashi nan dama already a $14 muka sayo, kuma gashi nan already ya shigo. Mun cire $15, sun cire $1 a charges, so sun turo mana a 14. So koyaushe za ka yi a kowace ma exchange ce, yadda kuka ga na yi a wannan exchange ɗin, haka nan za ku yi a kowace exchange. So kamar yadda na gaya muku cewa zan ajiye link ɗin wannan Bybit ɗin a ƙasan Comment section da kuma description na bidiyon nan, da kuma ta Binance da kuma ta Remitano da KuCoin duka. So sai mutum ya je ya register gabaki ɗaya, domin insha Allah nan gaba kaɗan za mu fara bada signal a trading, free signal trading. So idan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku, please ku subscribing, ku taɓa mana ƙararrawa domin samun sabon videos ɗin mu da zarar mun ɗora.